Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, don Allah, ni wallahi na yi lalabe tun da su na yi saurare RFI, Faransa 24, BBC House, kai duka da na yi lalabe ni tun da su ban ji labarin ko guda ba. Yalla ko ba su da labarin irin abubuwan gar ke faruwa a France. Da Allah jama'a, ku lalabo mu su waɗanda da labarin su. Mun ga wani abu ya suna lalaben labari, gashi ya faru a jikinku, a garinku, a ƙasarku, a gidanku, amma babu shi. To Allah Ubangiji ya isan muna. Kenan mun san yanzu mu cin amanan mu kuke yi, mun san mu yanzu mu kuke so da sheri. Don Allah ku hito ku ba mu labarin me ya faru Faransi. Abin da ya faru muka son ku ba mu labari. Mu mun ga tun da sahi ana ta abubuwa da yawa, ba mu ji ba. Ku labarin Hausa na yi saurare ban ji ba, ba ji na rana ba. Yanzu haka gashi na marece ya kai. Mi ke faruwa? Ina na kun kalaɓe? Faransa 24, RFI, BBC, Allah ya isa mun gare ku. Kuma représentant ɗin ku na cikin ƙasashen mu, Allah ya isa mun gare su. Paske mun san mu da kuka ci amanar mu. Mun san da mu da kuke duk irin ci amana da kuka yi, mu da kuka ma ba kuna yi ba ne saboda wani abu. Mun san kuna ci amanar mu ne. Allah ya isa muna.
Kai da ganin dambu ka san shi na ɓannan mai, ba sai an gaya maka ba. Niger, Baba Tanja ya mutu, Baba Tanja ya dawo. Wai kusa wani abu. Union European suna nan suna ta fuskantar ƙalubale da kuma rikici wanga na tattalin arziki Europe. Kama ga iri yadda labari yake zauwa, ana cewa akwai wasu maye-mayen kamfuna ma sanadiyyar rashin wutar lantarki kamfani yana samun raguwa, ko a je cikin kamfanin a rage mutane masu aiki, ko kuma wasu maye-maye injuna ya zan an tsira sun bar aiki, ko kuma ya zan kowane inji ana ba shi lokaci wani zashi yana aiki, da lokaci ya kai sai a kashe shi, a tsira shi. Ba komai yasa ba misa hakan, saboda me? Suna fuskantar me? Matsala ta wutar lantarki. Sanin kowa ne wutar lantarki tasu tana amfani ne da me? Da uranium take amfani. Shi kuma uranium ina ne yake? Nan gane dai yake mu inda mu ake cewa mu bayu ne, ko mu talakawa ne, kuma mu ba kowa ne ba. Mu ne adda wutar tasu. Allah mai iko. Nigeria, mu dage mu so ƙasar mu. In wata gyaru sai mu yi kowa farin ciki. In kuma mun ka dage da walakaita ta, muna sukarta, muna zaginta, mu ne a ciki, saboda mu a ciki da mu da iyayenmu. Duk duniyar ga inda mutum ya zo, babu inda ya fi mai ƙasar shi duk duniyar ga. Allah samu dace, ina maka fata alkhairi.
To jama'a, assalamu alaikum. Yan uwa masu sauraron mu wanda suke cikin Libya da wanda suke kuma sauran ƙasashe wanda suke bibiyan mu. Haka wannan bidiyo kin ya zama tilas zane shi, ba dan ina son in riƙa shiga TikTok ba ko in riƙa yin wasu bidiyo haka yan saki. Yau muna 9 ga wannan watan na 9 kenan, ranar Talata kenan insha Allah. Don kuma magana Mamman Sani Umar, President na Haut Conseil du Nigeria al Sassan Libi. Yau da yake ina cikin Sabaha nake muku wannan bidiyo kin dan ya kama. Ba dan na so ba in fito in yi shi saboda wasu maganganu da na ji sun fito, kuma akwai masoya da suka ji abubuwan kamar ba su birge su ba, sun ce dole sai na fito na warware wannan zaren su san me ake ciki. Ko sun sani amma suna son su fito su ma a gaya ma duniya sun me yake wakana bisa abin da ke wakana a yanzu a nan cikin Sabaha insha Allah. Kowa ya san dai lokacin da muka yi kiran al'umma su zo su ba da taimako a taimaka ma 'yan uwanmu wanda suke cikin wani hali, wanda suke nan hijira, wanda ke cikin Sabaha. Kuma muna da wajen mutum kusan 500 wanda a halin yanzu suna nan, wasu kuma Allah ya yi musu cikawa a cikin wannan wurin sanadiyyar wahalhalu da suka fuskanta. To na ga wani bidiyo da aka sako ana faɗin Chargé d'affaires ya ba da abinci an kawo su o'o ba su ba da nasu ba, ko sun canye, an tarbata kuɗi 17,000 an ba su. To alhamdulillah, da yake ni dai kowa san kuma shugaba ne, kuma wanda suka zaɓe ni sun san wane ne ni, kuma an san abin da nake yi. Babu wanda ya taɓa jina da wata jarima ko wata ƙadiya ko wani abu wanda gashi nan kama da haka a ce Ana ta tijaniya da ni hakan ga na yi wani abu na rashin gaskiya, babu. Sai dai kamar mutum in an ɗauko shi haya ya zo zai iya gaya magana da aka sa shi, saboda duk masu maganganun nan mun san turo su akai, kuma mun san waye tura su, waye sa su, kuma mun san ko karnan farautar wane ne. To mu babu wani wanda za mu zo muna hamayya da shi saman TikTok dan mu ɓata sunan wani ko mu ɓata wani dan a gyara mana wani abu. Kuma wallahi yana gaya muku, ku riƙe mutuncinku. Babu wani abu wanda za ku samu illa ɓannakan nan kaɗai za ku yi. Ku zo kuna tone-tone, ku yi wanganan kuma wanga shiri kuma wanganan. Duk abin da Allah bai baka ba, babu wanda ya iya baka shi. Abin da nake so in ga masu irin wannan abin da su ji tsoron Allah. Abinci da aka kai wannan aka raba na ambassade chargé d'affaires, ni na kai shi da hannuna, ni na kai shi hijira, ba hijira ba, ni na kai shi Gatroni. Da suka ba da abincin, ko kuɗin transfer kin shi ba su wasuwa ba. Kuma shi ma abinci ne wanda aka haɗa, wanda bayan Allah suka haɗa kuɗaɗen su, ba na mutum guda ba ne, al'umma ne shi ma can suka tara shi, ba mutum guda ba ne ya haɗa shi. Kenan nan ma in za a gai ayi adalci, shi ma na al'umma suka tara shi, kowa da ke cikin ambassade ya ba da gudunmuwar shi, har ma waɗansu da ke waje sun kawo gudunmuwar su, shine aka haɗa waɗannan abincin da aka so. Abin da aka ɗauko shi daga Tripoli aka kawo shi Sabaha, jene 180 cikin keskin mu ya fita, ba ambassade ba ta ba da. Daga nan kuma Sabaha zuwa Gatron, ni na ɗaukai da hannuna na ba da aka kai shi can, jene 400 muka kashe. Wanda baya da niyan ba da za shi yi waɗannan abubuwa. Da muka kai su muka iske mutane, kuma daidai da wani labari mai daɗi ya zo a cikin kankanin lokaci, aka kiraye mu za mu tafiya, ban ma shirya ta ba lokacin, aka kira mu ƙarfe 12 na dare, aka ce ku yi gaugawa ku rubuta mutane za a ɗauke su ranar Alhamis, kuma aka kira mu ranar Talata. Muka je da gudu Gatron da sahe, ba mu ma tsaya neman umarni ba, muka faɗa cikin kuskure, muka ɗauki mota muka je Gatron. Tun a wannan lokacin aka nema a sa mu a cikin haɗari wanda al'umma ba su sani ba. Muna yi saboda Allah, amma ana nema a salwantar da rayuwarmu. Mun je Gatroni, an nemi a kama mu a ɓadda mu, kuma Allah bai yi ba aka bar mu, kuma aka haɗa da waɗansu mutanen namu ma.
Rana dubu ta ɓarawo, guda ta mai kaya ce. Gaya a ci gaba da gishi, suya sai ran sallah. Duk wanda ya fasa zagin mu ko ya fasa cin mutuncin mu, Ubangiji Allah tsine mai, kuma iya bari shi ba shi ƙauna Allah. Na gai iya bari ko ba shi ƙauna Allah. Kuma wanda ke so ya shiga, shi ma ya shiga. Amma wallahi sai na gaya muku, rana dubu ta ɓarawo ce, guda ta mai kaya ce. Ni babu uban da isa ni in je in kai shi wajen iko, ba ke saba wallahi. Ni na iko nan ga kaina da kaina wallahi. Cin kai ne kowa ya shi. Ta ɗoro mami wallahi ni na waccan kai wallahi abin ga shi fi naka wallahi. Na gayi in ka bari kai mutum, Ubangiji Allah ya tsine ma. Ka je ka ci gaba da yi. Za mu game.
Bonjour chers frères ivoiriens, bonjour peuple de Côte d'Ivoire. Je suis le sergent Boyka, matricule 225 CIV 0925 barre 1025. Chers frères ivoiriens, peuple de Côte d'Ivoire, l'heure est grave. C'est pour cela que nous vous appelons à la mobilisation générale. Chers frères, vous n'êtes plus seuls. Vous n'êtes pas seuls. J'ai beaucoup à dire, mais je ne serai pas long. Tout ce que je peux vous dire, c'est de rester mobilisé et d'attendre les résultats du Conseil constitutionnel. C'est pour cela que nous allons exiger ici de Madame Nanaba Kamara Chantal, présidente du Conseil constitutionnel, de dire le droit en ce qui concerne la candidature du président Gbagbo Laurent et la candidature du président Tidjane Thiam à son article 55. Nous exigeons également de la présidente du Conseil constitutionnel, Madame Nanaba Kamara Chantal, de dire le droit en ce qui concerne la candidature du président Alassane Ouattara à son article 183. Chère madame, la candidature d'Alassane Ouattara est anticonstitutionnelle. Et si cette candidature est validée, nous allons appeler le peuple de Côte d'Ivoire et nous demandons au peuple de Côte d'Ivoire de prendre les rues. Dès l'instant où la candidature d'Alassane Ouattara sera validée, jusqu'à ce que le droit puisse être dit cette fois-ci. Chers frères ivoiriens, peuple de Côte d'Ivoire, je le dis et je le redis, vous n'êtes pas seuls. En 2020, nous avons eu seulement que 3 mois de préparation.
Ce qui n'a pas été facile. En 2025, nous avons eu 4 ans de préparation, de mobilisation. Chers frères, vous n'êtes pas seuls. Donc, on vous appelle ici de vous tenir prêts. On vous demande ici de vous tenir prêts, de rester en alerte. Si jamais Madame Nanaba Kamara Chantal décide de ne pas dire le droit, vous avez le plein droit et le devoir de prendre les rues, toutes les rues de la Côte d'Ivoire, de rester dans les rues jusqu'à ce que le droit puisse être dit. En ce qui concerne les encagoulés de Télé Brahima Ouattara et du ministre Vagondo, nous savons que c'est une milice parallèle qui ne dépasse pas une cinquantaine de personnes. Et nous savons qui ils sont. Chers frères, peuple de Côte d'Ivoire, nous sommes plus de 30 millions d'habitants. Et ce n'est pas 50 personnes qui vont nous prendre en otage. Et c'est pour cela que nous appelons tous les Mike devenus Charlie. Chers frères, restez mobilisés. Tenez-vous prêts. Dès l'instant où Mme Nanaba Kamara déclarera que Ouattara est candidat, nous devons prendre les rues. Nous devons prendre toutes les rues de la Côte d'Ivoire. Chers frères, tenez-vous prêts. Restez mobilisés. Tenez-vous prêts. Restez mobilisés. Dès l'instant où Mme Chantal Kamara Nanaba validera la candidature du président Alassane Ouattara, nous devons prendre les rues. Toutes les rues de la Côte d'Ivoire. Chers frères, tenez-vous prêts. Restez mobilisés. L'heure
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.